Shafi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
A yau muna rana ta 27 ga watan Safar, Hijiriya 1444, wanda ranar ta daidai da 23 ga watan 9, miladiya 2022 daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu, ya gafarta wa ‘ya'yanmu da matanmu da jikokinmu da kakanninmu, ya gafarta wa maƙwabtanmu, abokanan aikinmu da suka riga mu gidan gaskiya sabuwar kushewa da tsohuwa. Allah ka fi masanin su, ka gafarta musu baki ɗaya. Sheikh Ismail Idris, Allah ka yi da shi rahamarka. Jagoranmu a Sheikh Muhammad Sani Haji, da Allah ka ƙara mai imani. Mataimakinsa na ɗaya da mataimakinsa na biyu, matakan ilimi, Ubangiji Allah ka ƙara masu imani da hangen nesa. Shugabannin gudanarwa da na yan agaji, Ubangiji Allah ka taimaka musu baki ɗaya. Wannan mimbari namu na Asuwar min Hayati Sahaba, wanda muke karantawa, bayan mun karanta sai mu istinbatin wasu abubuwa ciki, al-mustafadu min ad-darsi wal muqaranatu bil yawmi. A cikin muke fito da abubuwa daban-daban, domin in mun hararo waɗancan sahabban abin da suka yi, sai mu duba mu kuma yanzu ko abin da ya faru a zamaninsu, sai mu ɗauko wannan abin, wannan faifai, mu kawo shi a zamanin. Sannan sai mu hango wasu fa'ida suka samu a wancan lokacin, mu kuma sai mu auna mu ga cewa mu ma a cikin wani irin yanayi muke. Ba wai kawai mu karanta tarihin su mu shirya ba, mu kaɗa kai mu ce lallai an yi mazaje a da, an yi masu imani. A'a, mu ma mu duba mu leka a cikin abin nan da muka karanta wanda ya ƙarfafa su, to ya shigo cikin mu? Da ya shigo cikin mu, ya ya kasance? Irin waɗancan gwarazan mutane, shi yanzu ana samun makamantansu a cikin mu? In ana samu, ya muka ɗauke su? Na fata mun gane. To wannan shine amfanin karantawa ne. Idan ba a mance ba, mun aje darasi a wani wuri ko a wani gurbi, wato wani irin wuri ko wata irin muhalli muka aje karatunmu. Mun aje karatunmu a inda na yi kuskure kuma na yi tuntuɓen harshe, amma kila malamai ne suke ganewa, wanda ba malami ba zai iya ganewa ba, musamman a inda na yi amfani da jarantaka irin ta Ja'far bin Abi Talib a gaban Najashi, sarkin Habasha, lokacin da gwarzon mu Amr ibn al-As ya sake dawowa gaban Najashi ya ce, "Ko ka san abin da suke gaya wa Annabi Isa?" Haka nan aka sake kira wasu suka zo. Najashi ya ce, Me manzon ku ke faɗi akan manzon mu Annabi Isa? Shine ya karanta mai, sai nace sai ya karanta mai daga farkon suratul Kahfi. Wannan kuskure ne. Daga farkon suratul Maryam.
Maryam.
Daga farkon suratul Maryam har san da ya kai rabi. To nan fa fada ta rikice, tunda sarki yana kuka saboda abin da ya ji na gaskiya, kowa ma ya ji da hawaye. Don haka mun gyara wannan kuskuren da makon da ya wuce a yau da wannan. So shi ne za mu ci gaba da karatu. Walamma azama Amr ibn al-As ala rihali ila Makka, qala lahu Najashi: kayfa ya'zumu anka amru Muhammadin ya Amru, ala ma a'rifu min rahati min rajahati, ala ma a'rifu min rajahati aklik wa bu'di nazrik. Fa wallahi innahu la rasulullahi ilaykum khassa wa ila nasi kaffa. فقال له أمر: أأنت تقول ذلك أيها الملك؟ فقال النجاشي: إي والله. فأعطني يا أمر وأمن بمحمد وما جاءكم به من الحق. الله أكبر. Ma'ana a nan, lokacin da Amr ibn al-As yunkurinsa, shirinsa ya kari, da shi da abokin tafiyarsa, nadama ta same su domin ba su cimma burinsu ba. Ya yi shirin komawa Makka, ma'ana dawowa gida. Sai sarki Najashi ya kira shi, ya ce: ya Amru, ina mamakinka yadda kake nesa-nesa da manzoncin nan na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musamman a yadda na san ka mai basira, mai hangen nesa. To wallahi ina jawo hankali ka, kar ka yadda ka kauce wa musulunta. Amru As ya dubi sarki ya ce: ranka ya daɗe, kai ke faɗin wannan magana da bakinka? Kai ne ke faɗin wannan magana? Ya ce: i wallahi ni ke faɗi. Domin kuwa wannan bawan Allah an aiko shi ne musamman ga Larabawa da kuma al'ummar duniya baki ɗaya. Don haka addininsa bai da gefe. Kun fahimta? To wannan faƙarar da muka karanta muka fassara, me take nuna mana? Sarkin Habashe musulmi ne, ya musulunta. Amma kuma in kun tuna a lokacin da fada ta harɗe, lokacin da yake cewa wallahi abin da manzon nan ya zo da shi bai fita daga cikin abin da Annabi Isa ya dawo mana da shi ba, daidai da wato tako guda. Makusantansa suka yi ta mamakin magana, suka ce a su wannan magana To tun shi kadai ne ya fahimci wannan, sauran ba su fahimta ba, sai sake zama cikin. To a nan za ka auna ka ga cewa duk ƙarfin mulki, ƙarfin magoya bayan su sun fi. Duk jarumtakan jarumi, jarumtakan abokanan yakinsa sun fi. Wannan ta sa ya sake dawowa ruwa a lokacin don ya biye masu, amma ya imani, yana koyi imaninsa, domin in ya bayyana imaninsa kace shi za su yi, kashe shi za su yi. Wannan ya sha faruwa ga na baya-bayan sama kiristoci. Idan aka zo aka yi muƙabala, aka yi munazara, musulmi ya kada kirista, hujja ta bayyana, in ka ce masa to me yasa baka musulunta ba, sai ya ce ga waɗanda yake jin tsoro. To idan na yanzu sun ji tsoron dawowa musulunci saboda mabiyansu, a ce sun kufo ne daga can farko, yadda shi da tashi yake bayyana amsar da abar annabi sallallahu alaihi wasallam a fili, amma ya musulunta a ɓoye. Don haka idan mun duba za mu iske cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da shaida a kansa, don yana daga cikin wanda annabi ya masa salatul ghaib, yana daga cikin wanda annabi ya ba da shaidarsa akan cewa shi musulmi ne. Ha? Ya ishe ka misali, shi ne fa ya daura auren Ummu Salma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ka'idan walittaka ai yaya Allah za ka yi daba baro ka daura ma aure. Daga cikin ka'idan walittaka dole akwai imani. Wannan ya nuna cewa shi sarkin Habasha ya musulunta, ya daura auren Ummu Salma da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya biya sadaki daga aljihunsa, ya sa aka ɗauko ta daga Habasha aka kai ta Madina. Amma zai wani ya ce ya aka yi? Ya to yadda aka yi a gajeren tarihi shi ne da yadda aka yi hijira kuma mijinta ya rasu a can. Bayan rasuwar mijinta shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika a gaya wa sarki ya haɗa ya daura musu aure. Bakureci ya ce, Balarabe ya ce, tana daga cikin waɗanda suka musulunta tun farko farko, kuma tana daga cikin wanda suka fara yin hijira da mijinta suka tafi can. To da yake ƙasar na can, Allah ya mai rasuwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika a haɗa su aure don a share mata hawaye, a mantar da ita da raɗaɗin zafin rasuwar mijinta. Kun gane? To wannan shine asalin abin da ya faru. Wadda Amr ibn As al-Habasha wa madha ala wajhihi la yadri ma yaf'al. Fakat menene?
أخذت كلمة.
Fakat akhazathu kalimatu najashi tahuzzu fu'adahu hazzan. Ya dai bar Habasha, ya ta san Makka, a bayan cikin damuwa da damuwa. Kusan ita kalma ta gaskiya idan ka jefa ta mutum, to nemi inuwa ka zauna. Komi daɗewa zai iya za ta je ta dawo kuma ya riƙa tuna ta. Ita kalmar Ka mata kuskurima, ka mata ado, to sai ka sake faɗin wata. Ci gaba.
Hasken ya yi kaɗan. Hasken ya yi kaɗan. Yanzu za ta yi.
وظل حديثه عن محمد وما جاء به من الحق يدفعه إلى لقائه دفعا، لكنه لم يكتب له ذلك إلا في السنة الثامنة للهجرة. Wannan magana ta tsaya a kokon zuciyar Amr ibn al-As. Yana haba-haba, yana marmari ya je ya musulunta, amma Allah bai ba shi dama ba sai a shekara ta 8 bayan hijira. A shekara ta 8 bayan hijira, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare shi da zuwa Madina. Don me? Domin ya musulunta. Haithu sharaha Allah sadrahu lid-din al-jadid, famada yakhuffu al-khuta نحو المدينة المنورة للقاء الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم وإعلان إسلامه بين يديه. Ya kama tafiya yana hanzari domin ƙoƙarin saduwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mai girma mai daraja, saboda ya bayyana musuluncinsa gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ma huwa fi ba'd tariqihi, wa fi ma huwa fi ba'd tariqihi iltaqa bi Khalid ibn Walid wa Uthman ibn Talha, wa huma yamdiyani ila haythu yamdi wa yaqsidani ma yaqsud, fantamma ilayhima wa mada ma'ahuma. A hanyar tafiyarsa Madina sai ga Khalid ɗan Walid da Talha da Usman bin Talha, su ma abin da ke zuciyarsa shi ke zuciyarsu, sai suka haɗa hanya don zuwa ina? Don zuwa Madina saboda musulunta. Falamma qadimu ala nabi salawatullahi wa salamuhu alayhi bay'ahu kullu min Khalid ibn Walid wa Uthman ibn Talha. Khalid da Uthman ibn Talha dukkan su suka yi mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. ثم بسط الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم يده لعمرو فقبض عمرو يده عن النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi ne hannunsa wa Amr ibn al-As ya kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci wannan hannu saboda farin ciki da shauki. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma laka ya Amru? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Amru, me ke faruwa ne? Kana daga cikin wanda nake musu kyakkyawan zato.
Tun farar safiya. Wa qala: ubayi'uka ala an yaghfira li ma taqaddama min dhanbi. Ya Rasulullah, ina ma mubaya'a ne akan Allah ya gafarta min abin da na riga ya na gabatar da laifuka. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: inna al-islam wal hijrata yajibani ma qablahuma. Fabaya'ahu inda dhalik. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: ya Amru, ai idan mutum ya musulunta sannan kuma ya hijira, waɗannan abubuwa guda biyu sukan shafe duk wani laifi da ya taɓa yi. Allah ya taɓa gafarta masa komi. Don haka nan ka sha gurbinka tun da ka musulunta kuma ga shi ka yi hijira. Lakin hadhihi al-hadisa tarakat atharaha fi nafsi Amr ibn al-As, فكان يقول: والله ما ملأت عيني من رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام، ولا تمليت من النظر إليه، من النظر إلى وجهه حتى لحق بربه. Amr ya ce: wallahi tun da na musulunta, duk lokacin da na yi arfa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na kosawa, ba na gaji. Duk lokacin da na zo na zauna gaba gare shi, daɗi nake ji, ba na son tashi. A haka muka zauna a cikin shekaru guda 2 ɗin nan har Allah ya karɓi kayansa. Wa kan nazara rasulu ila Amr ibn al-As bi nurin nubuwati wa Arafa ma yatamatta'u bihi min taqatin fadhati, fa amarahu ala jaysh al-muslimina fi ghazwati ذات السلاسل على الرغم ممن كان في الجيش من المهاجرين والأنصار وأصحاب السابقين إلى الإسلام. الله أكبر، الله أكبر. النبي صلى الله عليه وسلم ya daga kai ya dubi Amr ibn al-As, ya tuno da cewa ɗan daula ne, ya tuno da cewa ya san manyan mutane, ya tuno da cewa ya san shiga da fice. Don haka sai ya ba shi komanda na yaki, saboda duk waɗancan abubuwan ya basu, ya bar jin daɗi, ya bar mulkin, ya bar komi, ya zo ya musulunta, ya shiga cikin soja. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: to Amru, kai ne komanda. Kun sa abin mamaki? A cikin sojojin nan akwai muhajiru. Kun sa abin mamaki? A cikin sojojin nan akwai al'ansar. Kun sa abin mamaki? A cikin sojojin nan akwai waɗanda suke al'awwaluna sabiquna fil islam. Wannan sai a shekara 8 sai musulunci. Sun girme mai da musulunci wasu fiye da shekara 18. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi ya ɗora shi akan rundunar, saboda hangen irin abubuwan da ya bari can baya, ya zo ya karɓi musulunci. Ta daidai wannan gabar, daidai wannan gabar. To sai dai in mutum bai iya sani meye muƙarana ba, Ba yadda za a yi kamance da a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo ya shi a wannan ne, ba yadda za a yi kamance da shi, domin abin da ya yi ya yi kama da wannan, ya yi kama da wannan. Mutum ne a lokacin da tawaye ke tashi shine shugaban su ma gaba ɗaya, ko shine spokesman ɗinsu, shine ke tsayawa akan mimbari ya faɗa. Kuma duk wasu manyan mutane a ƙasar nan a lokacin sun san shi, ya san su, suna tare da shi, suna goyon bayan su. Sai kaɗan da waɗanda suke tare da waɗanda ba su yi tawayen ba. Har a lokacin ana take, ana cewa suke da masu kuɗi, suke da sarakuna, suke da waye-waye. Ba irin wannan ba. To a rana saka sai ga shi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya yi kira a zo a haɗe. Aka zo aka haɗe. Yace shi ko sharan masallaci aka je sa shi bayan haɗuwar nan tamai. Yace duk daɗin rabuwa to gara ɗacin haɗuwa. In wani bai taɓa jin wannan ba, ni na taɓa ji. Komai daɗin rabuwa to gara ɗacin haɗuwa. Ya jingina duk wani jin daɗin da yake ci da ya rungumi wahala saboda nan gaskiyar take. To gaskiya ba kowa zai iya haka ba. Kaga bai yi kama da Amru da Asa ba. Eh? Ya wasar da duk mulkin da yake da shi, ya zo ya karɓi musulunci. To kago ashe to goma shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa, idan wani yanzu ya yi makamancin haka, za ka ce ya kawo bidiya. To don haka da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya ɗauki kujerar mataimaki na ɗaya, ya ce kai ne mataimaki na na ɗaya, kai ne wazirin sirri. Kaga a ce wannan yayi kama da ɗaukar komanda na yaƙi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mika a hannun Amr ibn al-As a ghazwat Zat Salasil. Ai a lokacin da a Shehu Muhammad Sani a Jingire ce yake cewa Malam Yusuf Sambo shine mataimaki na ɗaya, a cikin malaman da ke tare da shi babu malaman da ba su taɓa yin tawaye ba. A cikin malaman da yake tare da su babu waɗanda suke kafa su bai taɓa yin rawa ba. Akwai su. A cikin malaman da yake tare da su, kai wasu ma sauka daga mukaminsu suka yi, suka ce ɗan a wato musamman wada'atan da waye mataimaki na ɗaya? Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya ce wallahi na yi biyayya, na yi da'a. Don haka a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, abin da kai daidai ne, ni na yi biyayya. Malam Yusuf, zo ka hau kan wannan kujera ne ya zama to mataimakin ka na biyu. To idan ka je ka dubi bayan Malam Sa'idu Hassan Jingir a yau, akwai tabon sauka daga kan matsayi na ɗaya a jikinsa? Eh? Sai ƙarin ni'ima da haske da daraja, domin tun nan darajarsa ya ɗaukaka, dama ɗaukake take, ta ƙara ɗaukaka. Shi kuma Malam Yusuf Sambo da ya karɓa tun daga wancan ranar, to ni dai sani na har yau ba inda ya yi tunanin cewa kai tafiyar na akwai gyara, bari koma gidan da bai taɓa tunanin da ya san cewa haziri bikin wannan aikin da yake gabanmu a yanzu zai zamanto shafe waccan Tafiyar da aka yi ta ɓaraka ta kowa da wato zaman ɗanyi abin nan ‘yan ɗinya ko kowa da dara. To tafiyar da ake a yanzu tafiya ce daga wani sai wani, daga wani sai wani, tafiya ce ta ɗa'a, tafiya ce ta biyayya. To kaga wannan al-mustafadu min ad-dars wal muqaranatu bil yawm. Wannan darasin abinda za mu amfana kenan, musamman idan muka ɗauko muka yi muƙarana da yau. Mutumin da yake in ba da lura ba bai sake fashin kayansa ba saboda daula da ni'ima, aka waye gari ba ma fashin ba, har sekon ɗin safiya taya sai ya je ya sayo, amma kuma baya ji a jikinsa akan cewa babbai da shi. Menene yasa? Saboda imaninsa ya ƙaru. Abin da ya rasa mata wata yatin duniya ne kawai, shi kuma ba inda zai kai mutum wanda ya mai da hankali a kansa ya halaka ya tafi. Amma kai aiki, kai hidima wa addini, nan ɗaukakar take, nan kuma darajar yake. Wannan shi ne idan ka ɗauko za ka yi muƙarana da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam na naɗa Amru a yaƙin da ake kira Zati Salasi a matsayinsa na komanda akan muhajiru, a matsayinsa na komanda akan ansar sojoji, a matsayinsa na komanda akan as-sabiquna al-awwaluna bil islam. To ashe ba daɗewa ana yi da shi ne, a'a, kai gaskiya. An gani? Ba daɗewan ba shi ne, kai gaskiya. Idan kai gaskiya ko baka daɗe a cikin harkar gaskiya ba, sai gaskiyar ta kuɓutar da kai kuma ta rusa duk ɓannan da kai baya, ya zama to ya tafi an yafe ma. Saboda ne? Saboda ka tsaya akan gaskiya, ka tsaya akan gaskiya, ta zama to ma ado, ya zama to ana nuna ka da yatsa saboda ka yi abin kirki. Kuna fata gane? Wala masta'asara Allah
بنبيه
bi nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa alat al-khilafatu ila siddiqi ridwanullahi alaihi qabla Amr ibn al-As fi hurub ar-ridda a'zama al-balagha. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi manzon sa ya koma gare shi, ma'ana da yawa fati harkar jagoranci na shugabanci ya koma hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Hakika a wannan lokacin Sayyidina Abubakar ya kimanta Amru dan As, ya ba shi daraja, ya jinjina mai, musamman ma a lokacin da masu ridda suke fito na fito da addinin musulunci, wanda suka yi ridda. Kusan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane sun yi ridda akan rukuni guda daga cikin rukunin musulunci. Rukunin nan shi ne ba da zakka. Don za ka san cewa dukiya masifa ce. Dukiya masifa ce. Sun yarda da Allah da manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yarda da yin sallah, sun yarda da azumi, sun yarda da aikin haji, amma zakka kan wala, kar a taɓa musu dukiyarsu.
Daidai wannan gabar, don Allah, idan ka ɗauko al-mustafa min ad-darsi wal muqarana bil yawmi, sai ka ga surar abin a zamanin mu na yanzu. Surar abin ƙarara sai ya fito maka a zamanin mu na yanzu. Sayyidina Abubakar ya baiwa Amru kima da daraja saboda rawan da ya taka wajen yakan waɗanda suke hana zakka. Wa badarar fitnata ko? Wa badarar fitnata bi harbi ko? Bi hazmin yudhakkiru bi Hazm as-siddiqi radiyallahu anhu. Amru ya fuskanci wannan mas'ala da gaske. Fakan nazala Amr ibn al-As bi Bani Amir, fa iza bi za'imihim Qurrat ibn Hubayra yahimmu birriddati wa yaqulu lahu: ya Amru, inna al-araba la tudiqu lahum nafsan بهذه الإتاوة التي فرضتموها على الناس، يعني بها الزكاة، فإن أعفيتموها من ذلك سمعت لكم وأطاعت، وإن أبيتم فلا تجتمعوا عليكم بعد اليوم. Amru ya fuskanci wani daga cikin shugaban Larabawa wadda ake kiransa wato Ƙurra tamna Hubaira. Sai shi shugaban yake cewa Amru bin As, sai ya Amru, ni ina baka shawara. Larabawa fa suna da wata irin ɗabi'a wadda sun yi wa dukiya mugun sabo, sun yi wa dukiya mugun sabo. Cikin rukunan musuluncin nan guda biyar, ku rage guda. Ya ku rage guda. Gudan nan ko da za ku rage na bani bani. Kun ga bani bani nan, Larabawa ba za su jure shi ba. Idan kun daina bani bani, ma'ana kun fidda zakka a cikin rukunan musulunci biyar, wallahi Balarabe zai mika wuya gare ku ya saurare ku sai yadda kuka yi da shi. Amma in ba ku rusa wannan rukunin daga cikin rukunin musulunci biyar ɗin ɗayan nan ba, to ina tabbatar maka ya Amru, za a waye gari babu wani balarabin da zai muku da'a. Wannan maganar da shi shugaban wannan kabilar Larabawa ya faɗa, fasaha Amru bi za'imi Bani Amir faqala: wai haka akafarta ya Qurra, wa hal tukhawwifuna bi riddati al-arabi? Fa wallahi law menene law aqti'anna alayka al-khayla khayla fi kafurta zaka yi ridda ne yanzu da wannan zaka tsoratar da ni? To wallahi ina maka shi, sai na cika garin ku, sai na cika kabilar ku da dawakan yaki, mu daidai da ku har cikin ɗakin uwarka.
Allahu akbar. Manya.
Abin da ya gaya masa kenan.
Za mu ƙyale ku ba. To da yadda kai mu tsaya a nan mu duba. Yau wallahi wasu mutane in dai ba yaki za a yi ba, ba za su fita zakka ba. Sai dai ka ɗau takobi ka ce kana son ransu, to nan ka za su ba da dole. Amma wai kawai ya je ya lissafo dukiyarsa a ƙarshen shekara ya kama zakka salin alin, to wallahi ka daɗe, ba zai yi ba, ba zai yi ba. To idan aka samu irin wannan a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba a kai shekara 2 ko 3 ba, me kake tsammani a zamanin mu na yanzu? Me yake nufi a zamanin mu na yanzu? Wallahi duk mutumin da zai rufe kantinsa ya yi lissafin kuɗinsa daga bara zuwa bana, ko mutumin da zai gama shan wahalar damina ya ga abin da ya kashe a taki, ya ga abin da ya kashe a feshi, ya ga abin da ya kashe a kan aikin lebura, sannan ya auna da abin da yake ƙasa wanda ya samu bayan an yi girbi, a ce kuma ya kasa 10 ya ba da ɗaya, sai wani da wani zai yi, domin lissafin da zai yi ya faɗi. Don abin da ya kashe kawai ya kashe 8,650,000 misali. Yanzu ko amfanin gonansa in dai zai sayar, to da wuya ya haɗa miliyan 4. Sannan kuma ka ce sake ɗiban wani abu ya bayar don Allah da sunan zakka.
Zai sai imani.
Sai mai imani, sai mai imani. Amma in ba haka ba zai iya ba. To kaddara ma wanda bai sha irin wannan wahalar ba, ribar ce take zuwa masa waƙa da waƙa ko da yaushe. Amma wallahi idan ya zo ya ware dukiyar zakkan nan, ya ce duk wannan zai bai wa wani, duk wannan zai bai wa wani, ɗaya bisa arba'in fa. Misali mutumin da yake da biliyan 80 ya iya ɗaukar biliyan 2 ya ba da, ba zai iya ba.
Ba zai iya ba.
Biliyan 2 daga cikin 80, to wa zai baiwa? Aikin da suka man abin da zai tuna kenan, zaka da sai ba zai iya ba. To abin da wannan sarkin kenan ya gaya wa Amru, ya ce mu Larabawa mun yi mugun sabo wa dukiya. In za ku rage rukuni daga cikin rukunin musulunci biyar, ku rage mu maku biyayya. In kuma kun ce ba za ku yi ba, to ka sani ba za mu maku biyayya ba. Amru ko ya ce to ba haifi wurin ba ballanta na kai akan a rage rukunin musulunci biyar, ko ku kawo ko ku ƙi mu yaƙe ku. Ba wannan shine dalilin da yasa sai na Umar, sai na Abubakar yake cewa idan mutum ya san da baibayi ne dama yake kawowa a zamanin Annabi a matsayin zakka, to sai ya kawo shi a wannan zamani. In ko bai kawo ba, zai yake shi. Kun ga ai idan gari ga baki ɗaya suka ce ba za su yi azumi ba, ba a ce a ɗaura musu yaki a ce a yake su. In gari guda suka ce su ba za su iya zuwa aikin haji ba, ba a ce a ɗaura yaki a je a yake su ba. Amma in gari guda ko ƙasa suka ce su ba za su ba da zakka ba, an ce dole ku ɗaura ɗamarar yaki ku je ku yake su. A ce a cikin arkanul Islam ɗin ma wasu sun fi wasu. To don haka yanzu idan malamai sun fito suna kira akan ba da zakka, ai masu dukiya kallon su kawai su
Sai talauci.
Sai zaki, sai a ɗauka wai talauci.
Talauci da
Kana son a baka ne? A mutum cewa ka bani bai taso ba. Yanzu idan na ce jama'a ku zo mu yi jam'i, in ka yi sallan ka bani ne? Eh? Ko kuma jama'a watan Ramadana ta tsaya, gobe a tashi da azumi, in ka tashi da azumin ka man ne? Ta haka zakar take. Ka ce kar ka bani, Ka baiwa waɗanda Allah ya ce a ba su daga cikin nau'in takwas ɗin nan. Ni abin da yake nawa, yadda zan karantar da sallah da azumi da haji, haka zan karantar da zakka. Ba gudu, ba ja da baya, ba tsoron zargi, ba kauni, saboda shi ma rukun ne min arkanin islamin khamsi. Ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Amma tunda ba tilasta ka zan yi kai ba, yadda sallan ma in baka zo kai ba, ba zan kawo ka dole ka zo ka yi ta ba. Azumin ma in kana cin abinci da rana cikin Ramadana, ba dole zan sa ka abin nan ka ci abinci, abin nan ka kame bakinka ba, don Allah ake yi. Amma sai ka ga mutane ko jagorori ko shugabanni ko bukatan haɗin kai ko mulki, sai a bar a hannu a koma a tsaya akan muhimmi. Ko yanzu inda za a ga wani mai kuɗi yana cin abinci da rana a watan Ramadana, sai a yi ta mamaki don magana ta cikin ƙasa. Ko amma ga shi bai fidda zakka ba, bai dame ka ba. Bai fidda zakka bai dame ka ba. To ai fidda zakkan ya fi cin abinci a watan Ramadana mutane na gani, domin rashin azuminsa ba za a yake shi ba, amma rashin fidda zakarsa shari'ar musulunci ta wajabta a yake shi, a karɓe ta dole. Jama'a, wannan shine abin lura a darussan nan mu ɗauka mu yi muƙarana da yau. Allah ya sa a gane abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai kuma ya Allah daga gare mu ne, ka gafarta mana. Allah ka ɗora mana akan mizani. A nan za mu dakata saboda ana nuna mana lokaci yayi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.